To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode Allah da ya nuna mana wannan babbar sallah lafiya. Aka yi Arfa, muka yi azumin Arfa mu da Allah bai kai mu haji ba, kuma muka yi layya kamar yadda take bisa ka'ida ta addinin musulunci. To alhamdulillah, mun gode Allah, Allah ya karɓa mana gabaki ɗaya. Abin da zan yi wa mai martaba sarkin Kano, sarkin al'umma, Alhaji Aminu Ado Bayero murnar yin sallah lafiya, bisa yadda muka je muka yi idi lafiya, aka taso lafiya, aka yi addu'o'i. Kuma babu abin da za mu ce wa da malaman jihar Kano da iyaye waɗanda suke masu faɗa a ji, waɗanda suka san cewa suna daga babban gida, kuma akwai 'ya'ya na tarbiyya da aka cika da su, suke karɓar umarni daga gurinsu. Muna godiya da addu'o'in da ake yi mana da mata da na gida da na waje da ake mana addu'a akan haka, alhamdulillah. To abin da ya ban mamaki, bayan na gama yi wa sarkin al'umma, sarkin Kano, Alhaji Aminu Ado Bayero murnar sallah lafiya da kuma wannan abin da aka yi na zaman layya da sauransu da hudubobi da nasihohi da aka yi, alhamdulillah, mun ji daɗi. Kuma na ga har ka fara koya wa sarkin 'yan ƙungiya, ya fara biyayya, ya fara ganin cewa akwai doka da oda, su ne suke haddasa zaman lafiya. Tun da gashi nan a san a Kano muna da matsala yanzu, akwai sarki na al'umma wanda muke jira, in ka ga baya sarautar Kano to ta Allah ce ta kasance a kansa kamar yadda ta kasance a kan mahaifinsa, tana wuyan kowa. Amma sarkin 'yan ƙungiya da shi da ƙungiyarsu mutane ne waɗanda aka sa musu lokacin da wa'adinsu zai ƙare su tafi. Allah ya ji kan baban mai martaba sarkin Kano Ado Bayero, ya ce ba a rigima da mai ƙararren kwana, sai ya ja maka zaman azumin da baka yi niyya ba. To alhamdulillah, muna godiya da yadda ake ba da shawarwari, ake kwantarwa da matasa hankali da al'ummar jihar Kano, domin duk mutumin da yake a jihar Kano, ɗan Kano ne, haifaffen Kano, ba ɗari da kafa ba, yana goyon bayan mai martaba Aminu Ado a matsayin masarautar jihar Kano cikakkiya, ba masarautar ƙungiyar Kwankwasiya ba. Sannan abu na biyu da zan yi magana, ina jin sarkin 'yan ƙungiya har yana cewa wai shi ma yana goyon baya da a ce an tada hankali ko an yi waye. Ai daga bayan da sadaka da karuwa, da can kana goyon bayan da aka kira ka, ka ɗauki maƙudan kuɗaɗen ka ka bayar aka baka sarautar da take a zaman haya, domin kuɗin ka kake zaman hayarsa. Da zarar lokaci ya ƙare wannan notice ɗin da aka baka, dole ka fita ka bar gidan, Aminu ya shiga gidan ci gaba da sarautarsa, kuma sarkin Bichi ya koma Bicinsa. Wannan muna daga zaune da izinin Allah, Allah zai mana wannan, ba mu za mu ba. Saboda haka wai da kake cewa kana tausayawa, kana kishayen mutanen Kano, kana ƙaunar mutanen Kano, a lokacin da kake mulki kan san tsinta kalmar ka ya ɗebe ka, ka kuma ci kuɗin masarauta, a bincike ka, ka kasa ba da ansa, a sauke ka, ka ce.